أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على الرسول المصطفى وآله وصحبه أولي الإرفان والوفا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan wuri masu sauraro da muke ci gaba da gabatar da karatun Annahawul Wadih juz'i na biyu a cikin harshen Hausa domin ba da tamun gudunmawa ga 'yan uwa masu neman fahimta. Juz'i na biyu inda muka yi darasi, darussan da suka gabata na jiya mun yi ahwalul bina'i ko kuma anwa'ul i'rab. Anwa'ul i'rab muka yi jiya. Yau insha Allah za mu yi ahwalu bina'il madi. Ahwalu bina'il fi'il madi, halayen da ake gina fi'ili madi a kansu. An san dama ainihin fi'ili madi mabni ne. So yanzu tunda mabni ne mun sani, to yanzu fuska nawa ake gina shi, su ne za a faɗa mana. Alƙawa'id ko alƙa'ida. Alfi'ilul madi yubna alal fatihi. Fi'ili madi ana gina shi akan fataha ne, illa idza ittasalat bihi wawul jama'a, sai in wawul jama'a ya sadu da shi, to shi nan fa yubna ala dhammi, sai a gina shi akan damma. Aw ittasalat bihi ta'ul mutaharrika, ko ta'ul mutaharrika, ta'ul fa'ili, ta'un ta mai magana, duk zaka ce ta'ul mutaharrika ko ka ce ta'ul fa'ili ta haɗu da shi. Nan wawul jama'a kamar ka ce darabu, ta'ul mutaharrika kamar ka ce darabtu, wannan ta'un ta ƙarshe. Aw nunun niswa, ko nunun niswa ya sadu da ƙarshen sa, kamar ka ce darabna. Aw na addalata alal fa'il, ko nunun mai gwadi akan fa'ili, kamar ka ce darabna, to shi fa yubna ala sukuni, sai a gina shi akan sukuni. Ashe idan mun fahimta kenan ana gina shi akan hali guda huɗu. Na farko mabniyun alal fatih ne, to idan wawul jama'a ta sadu da shi sai a gina shi akan damma, mun samu hali biyu. Ko kuma ta'ul mutaharrika in ta sadu da shi za a gina shi akan sukuni, ko nunun niswa in ya sadu da shi za a gina shi akan sukuni, ko na addalata alal fa'ili shi ma za a gina shi akan sukuni. Hali uku kenan. Bari mu ji amsila mu gani. Al'amthila: ishtadda albardu, sanyi ya tsananta. Thara al-gubaru, ƙura ta tashi. Nazal matsaru, ruwan sama sun sauko. Al'auladu la'ibu, ‘yan yara sun yi wasa. Ar-rijalu safaru, mutanen nan sun tafi. Al'ummalu ta'ibu, ma'aikata sun gaji. To idan muka zo nan amthila waɗannan guda uku na farko, kalmar ishtadda da kalmar thara da kalmar nazala duka fi'ili madi ne mabniyun alal fatihi, saboda babu wani abu da ya sadu da ƙarshensa. Dama ya ce ana gina shi akan fataha idan babu wani abu da ya sadu da ƙarshensa. Haka sai ka ce ishtadda fi'lun madun mabniyun alal fatihi, albardu fa'ilun marfu' alamatu rafi ad-dammatu zahira. Haka duk sauran zaka li'irabin su. So sai ka dawo nan ka ce al-auladu mubtada marfu'un alamatu rafi ad-dammatu zahira. La'ibu sai ka ce fi'lun madun mabniyun ala dammi liittisalihi bi wawil jama'a, ittisalihi bi wawil jama'a. Wal fa'il damirun mustatirun fihi taqdiruhu hum. Ar-rijalu shi ma fa'ilun marfu'un ne, safaru, haka zaka li'irabin shi. Al-ummalu, ka gani, mubtada'un marfu'un ne. Ta'ibu, haka zaka li'irabin shi kamar la'ibu.
Ce ta'ibu fi'lun madun mabniyun ala dhammi liittisalihi bi wawil jama'a. Ko ka ce shi nan da muka ce wal fa'il damirun mustatirun fihi, sai ka ce a'a, al wawul jama'a damirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahallin raf'i, sai ka ce fa'ilun. Haka nan shi ma wannan, haka nan shi ma wannan. Kaga nan an gina shi akan damma saboda ya sadu da wawul jama'a. Haka nan ce fatahatul baba, na buɗe ƙofa. Talaqqaftul kura, na caɓe ƙwallo. Akhastul ja'izatan, na karɓi kyauta. Kaga fatahatu fi'lun wa fa'ilun. Inda ake son ka gane nan fatah, fatah bakin nan fi'lun madun ne mabniyun ala sukun liittisalihi bi ta'il fa'il. Dama ya ce ana gina shi akan sukuni idan ya sadu da ta'ul fa'il. Na'am. At-ta'u sai ka ce damirun muttasilun mabniyun ala dammi fi mahallin raf'i fa'ilun. Albaba maf'ulu bihi mansubun alamatu nasbi al-fatatu zahira. Haka nan za ka yi li'irabin talaqqaftul kura, haka za ka yi li'irabin akhastul ja'izata. Da sai mu koma nan. Sadaqta fi qaulika, kayi gaskiya cikin zancenka. Adalta fi hukumika, kayi adalci a cikin hukuncinka. Ahsanta ilan nasi, ka kyautata wa mutane. Shi ma dai duk irin wannan ne, hukuncin su ɗaya da wannan. Zaka ce sadaq fi'lun madun mabniun ala sukun liittisalihi bi ta'il fa'il. At-ta'u sai ka ce damirun muttasilun mabniyun ala al-fathi fi mahallin raf'i fa'ilun. Fi harfi jarrin qawli ismun majrurun bi fi wa lam jarri al-kasratu zahira. Qawli mudafun, al-kafu mudafun ilayhi mabniyun ala al-fathi fi mahallil jarri mudafun ilayhi. To haka nan adalta fi hukumika, haka nan ahsanta ila nasi, wannan duk li'irabin su ɗaya. Wanda ɗaya zaka yake da bambanci nan ila harfi jarri annasi ismu majrurun bi ila lam jarri kasr zahira, babu mudafun da mudafun ilayhi a wannan. Sai ka ce albanatu ta'allamna alhikayata, ‘yan mata sun koyi wato labari. Al'ummahatu at'amna auladahunna, ‘yan yara sun ciyar, mata, iyaye mata sun ciyar da ‘ya'yansu. Alfatayatu rattabna alma'ida, ‘yan mata sun jera kayan kicin mana, kayan kicin ko ka ce dining table shine ma'ida. Kaga albanatu mubtada'un marfu'un, haka nan al'ummahatu mubtada'un marfu'un, alfatayatu mubtada'un marfu'un. To nan inda mahallin shahid yake shine ta'allamna, at'amna, rattabna. Sai ka ce ta'allamna, ta'allam fi'lun madun mabniyun ala sukun liittisalihi bi nunin niswa. Wa nunun niswati sai ka ce damirun muttasilun mabniyun ala al-fathi watan fi mahallil raf'i fa'ilu. Na'am. Haka nan nan kharajna ila al-huqul, mun fita zuwa gonakai. Istanshaqnal hawa'a annaqiya, mun shaƙi iska mai kyau. Qatafna al-azhara, mun tsinko furanni. Nan in na yi li'irabin ƙwara ɗaya ina nufin duka saura haka suke, saboda me? Saboda in na ce sai na yi komai bidiyon zai yi tsayi sosai. Sai ka ce kharaj fi'lun madun mabniyun ala sukuni ittisalihi bi nuni bina addalati ala al-fa'ili ko bi nunil fa'ili. Sai ka ce wan nun ko na, sai ka ce damirun muttasilun mabniyun ala sukuni saboda alif ne ƙarshen sa, fi mahallin raf'i fa'ilu. Ila al-huquli jari da majruri ne. Haka nan istanshaqna, haka za ka li'irabin shi kamar wannan, kamar kharajna. Haka nan qatafna, li'irabin su ɗaya da kharajna. Al-azhara wannan maf'ulu bihi ne. Al-hawa shi ma maf'ulu bihi ne, wa huwa mudafun, an-naqi mudafun ilayhi. To wannan kenan a taƙaice kenan. Mai neman ƙarin bayani zai iya bibiyan watan ainihin albahath Domin ya ƙara fahimta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. In akwai tambaya ko neman ƙarin bayani, muna jira a comment section. Za su iya taimaka da liking da ko subscribing ko duk dai ta inda kake kallon mu, in ta YouTube, in ta abun nan TikTok ko a Facebook. Mutane dai sun san abin da ake buƙata. Muna neman fatan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.